والصلاة والسلام على أشرف وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasin namu na Alkur'ani mai girma. Kuma muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya ta 30. Yau 11 ne ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Kafin mu ci gaba, akwai tambaya da ana cewa fatan malam ya wuni lafiya. Tambaya na shine a nan, idan mun yi sallar isha'i za a shiga shafa'i da wutiri, wato sallama huɗu ake ko biyar? Mu limamin yanzu sallama huɗu yake yi, sai ya tashi ya yi shafa'i da wutiri, wato sallama shida yake, ba bakwai ba. Mana ana yin sallama shida ne ko bakwai? Abin da ya kamata shi ne ka tambayi limamin. A can tambaya take, ba a nan gurin ba. Ya kana bin mutum sallah kuma yana sallah da kai, ka ɗauko labarinsa ka kawo mana kuma ka yi tambaya a kansa? Ba adalci a cikin wannan. To da ka je ka tambayi limamin. Ya haƙuri, ni ba abin da zan faɗa. Tare kuma da cewa duk na san matsaloli, amma ba zan yi magana ba. Ka je ka samu liman ka ce me yasa yake muku haka. Kuma cikin ladabi za ka yi tambaya, ba hauragiya za ka yi tambaya ba. Domin yanzu ilimi kake nema. Da haka ka je ka samu liman sai ka tambaye shi. Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Allah ya ƙara lafiya, kwanaki masu albarka. Amin malam. Malam, tambaya ta ita ce, ina yawan furta kalmar ya salam kuma ya bi bakina a duk al'amurana. Malam, akwai laifin yin hakan? Duk da dai tambaya kai a kalmar ya salam, assalamu ismu min asma'illah. Haka suna assalam sunaye ne daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya saba da sunan kiran ubangijinsa, ba ya da laifin komai. Duk da dai cewa ba mu san a wani muhalli kake kira ba, saboda shi Allah ya ce fad'uhu biha, roƙe shi da shi waɗannan sunayen. Ba mu san a wani muhalli ne kai kake kira waɗannan sunayen ba, amma dai ko ma dai menene, ba a cewa ya yi laifi saboda ya kira sunan ubangijinsa. Wannan shi ne. Don haka suna na Allah ne, kuma ka kira da shi aka samar da kamar za mu ce sunan Islam da aminci da kuma gidan aljanna, duk daga assalamu suke. Ba laifi. Na'am. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru. Ka samu amsa ne? To me amsar ka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
Na'am.
Bayani da assignment ɗin da ka bayar game da cewa liman lokacin sallar nafila ne mutum ya zo ya yi raka'a huɗu bai yi zaman tahiya ba.
Na'am.
Sai a da ya gama huɗu ne ya zo ya yi zaman tahiya. Amsa a nan shi ne za ka yi ƙabli ne saboda ka yi ragi ne ba ka yi tahiya ba. Sannan kuma wancan na biyu kuma wanda
A'a, tsaya mana. Ai ni ma cewa ne kabli za a yi, amma abin da na faɗa na ce ko me yasa, ko me yasa din kawai za ka gaya mana.
Dalilin shi ne baka zauna ka yi tahiya ba.
To ba dai wannan dalilin malamai suka bayar ba. Har yanzu zan sake baka assignment. Ka samo dalilan da su malaman suka ambata, ba shi suka ambata ba. Ka gane? Saboda ni ma na amsa cewa za a yi ƙabli. Isa na ce gashi kuma ga ƙari har na raka'a guda biyu. Ko me yasa? Saboda a fuqaha'ul malikiya ai sun yarda da cewa ƙari yasa ake ba'adi, rage kuma yake sa ƙabli. To yanzu gashi ya an samu sallar ma gaba ɗaya ninka ta aka yi. Don raka'a biyu biyu ake a yi sallama, kuma sai aka yi huɗu, kuma aka ce a yi ƙabli. Shine muka ce ko mai yasa. To ko mai yasa ɗin kawai za ka gaya mana. Ka samo shi?
Na samu.
To shine me?
Tahiya.
A baka samo shi ba. Gaskiya kai haƙuri, baka samo shi ba. Eh, amma muhawalar ta yi, kayi ƙoƙari sosai. Eh, amma dai ba shi ba ne. An gane? Su cewa suka yi li'anna janiban naqsi yaglibu ala janibin ziyada. Idan aka samu naqasu, aka samu ƙari, to shine dalilin kawai da suka ambata. Kuma sun gaya maka tun daga kawai idan sun ce wa man naqasa, sai suka ce wa zada, sai suka ce sajada qabla salam. Kayi naqasu don zama ya kamata kai tahiya, kai sallama, to sai baka zauna ba. Wannan rashin zaman naqasu ne, rage akai. Sannan kuma da ka tashi sai ka kawo huɗu, hudun kuma biyun da ka kawo ziyada ce, ƙari akai. So ɓangaren rage, in abu biyu suka haɗu, da rage da ƙari idan suka haɗu, ƙa'idar da ya kamata ka ɗauka ta fuqaha'u shi ne ɓangaren da aka yi rage shi yake rinjaye, kuma ka riga ka san cewa duk inda rage ya shigo ƙabli yake. Wannan shi ne dalili. Ka gane ko? Yawa to. Amma dai za mu ɗebe maka makin, duk da cewa ka yi muhawala sosai. Allah ya sa, Allah ya ba da lada ko? Yawa. Na'am, za mu ci gaba. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Na'am.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz yamkuru bika, ka tuna lokacin da suka yi maka makirci dangane da kai ya Muhammad. Waɗanda suka kafir makircin nan su ne allazina kafaru, waɗanda suka kafirta daga cikin Qurayshawa. Li yuthbituka, suka ce ko su tabbatar da kai, mun yi magana akan wannan. Aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, shi ma mun yi magana akan sa. Aw yukhrijuk, ko kuma su kore ka daga garin. Alhamdulillah. Na'am. Wa yamkuruna wa yamkurullah, wato suna makirci, Allah yana mayar musu da makirci. Wannan lafazin ya fito a cikin wannan aya, yamkuru da wa yamkuruna da wa yamkurullah. Kaga kalmomi ne masu ma'auni iri ɗaya, ƙa'idar larabci. To amma akwai wasu malamai da suke kallon ba a siffanta Allah da makirci.
Dalilinsu shine hadisin Annabi da yake cewa, wanda Annabi yake yi ma Allah kirari cewa dukkan alhairai daga wajenka suke, amma duk abin da ya shafi sharri walaysa minka, baya daga gurinka ya Allah. Wanda shi Allah gaba ɗaya al'amuransa alheri ne. Shi yasa ma aka ce kilta yadaihi, dukkan hannayen Allah guda biyu da ya siffanta su, ya ce dukkan su dama ne, babu hagun a ciki. Saboda haka ba a jingina masa. Akwai irin waɗannan kalmomin da suke zuwa a cikin Alkur'ani da irin wannan maganar. To ɗayar sai a fassara ta da yadda ta zo a muninta, ɗayar kuma an zo fassara ta sai a ce Allah ne mai abin nan, saboda kamar sakayawa da kuma bai kamata a jingina ma Allah mummunan al'amari ba. Misali irin farko-farkon Suratul Baqara, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi magana akan wasu mutane: wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Mustahzi'una, kaga su da kansu suke maganar suna izgili, sai kuma Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Nan ma kaga kalma ce wadda ake saka yata. Wasu malamai idan sun zo fassarawa sukan ce Allah yana mayar musu da sakamakon izgilinsu, amma bai yin izgili kenan, saboda izgili sifa ce wanda duk aka siffanta shi da wannan akwai wani abun da yake da shi na muni. Sannan duk mummunan abu kuma ba daga wajen Allah yake ba, komai da ka sani mai kyawu. Kamar irin yadda ya yi maganar cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Irin wannan suna nan da misalai, irin su wajaza'u sayyi'atin sayyi'atin bimisliha, sakamakon mummuna da kuka yi to irin sa ne. Shi yasa wasu malaman suke cewa sayyi'atul ula sayyi'a wa sayyi'atus saniya hiya alhasana. Wato sayyi'a ta farko mummuna ce saboda su suka yi mummunan abu, amma sayyi'a ta biyu da ta zo akan sakamakon abin da suka yi, ita sai wasu malaman suka ce hasana, kyakkyawa ce ba mummuna ba, saboda ka yi laifi a yi maka hukunci da daidai laifinka kyakkyawan abu ne. Don haka kuma Allah ya hukunta su da daidai mummunan abin da suka yi, don haka kyakkyawa aka yi ba mummuna ba. Wannan malamai suna kallon haka, ire-irensu suna nan da yawa cikin Alkur'ani wadda malamai suke kallon su a haka. A nan ya ce cewa wa iz yamkuru bika alladhina kafaru, sai ya ce wa yamkuruna, suna makirci saboda sun yi makircin a can. Wa yamkurullah, Allah yana musu sakamako da makircinsu. Amma irin mai Fajrul Islam shi yana kallon cewa yadda Allah ya faɗi kayansa kawai ka faɗa masa shi, saboda baka fi shi tsaftace kansa ba. Ya tsaftace kansa kuma ya faɗi kansa. Shi a wajensa yana kallon tunda Allah ya ce yana yin makirci, to a yadda kawai yana yi. Wani kalmar tana da nauyi ko? Yawwa, tana da girma, duk wanda zai faɗe ta tana da girma. An fahimta? Saboda haka shi a wajensa yana kallon haka. Wani littafi ne Fajrul Islam, don haka yake kawowa wasu irin kalmomi da wasu mutane. Shi yasa zaka ga wasu sai su ɗebo waɗannan su ta magana, amma a ɓangaren Ubangiji akwai ladabin magana, saboda addinin nan yana da kunya, yana da kara, yana da mutuntawa, yana kuma da karamtawa, yana da yafiya, kuma yana da kawar da kai. Duk waɗannan halayya ne masu kyau wanda addinin yake da su. Irin yadda yake da kunya, idan ya zo magana tsakaninka da matarka baya fitowa ya faɗi kalmomi na alfasha ko na wasu abubuwa, sai dai ya saka ya maganganu. Sannan kuma saboda kawar da kai da yake da shi, sai ya ce maka wa minan nasi, a cikin mutane akwai mai kaza, bai kira sunansa ba, kara ce da kawar da kai. Sannan kuma sai ce wanda ya yi kaza mun yafe masa. Wannan kuma kaga afuwa ce da ɗauka da saka maka da daraja.
Su haka lafuzan addini suke, suna koyar da wasu abubuwa. A zo da haka in an zo magana hatta a ɓangaren manzan Allah haka ake masa. Kun ga idan an kula za ka ga cewa ya yi magana akan ar-rasul, ar-rasul a cikin Alƙur'ani wurare da yawa, kuma duk yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kira shi da annabi, annabiyu, annabiyu, annabiyu a wurare da yawa cikin Alƙur'ani, saboda title ne mai girman daraja. In an ce rasul, muƙami ne wanda a cikin al'umma ba kowa yake samunsa ba, muƙami ne ba a zaɓensa, ɗan adam baya iya wannan zaɓen, sannan kuma ba a sayansa, sannan ba a naɗawa. Allah ne yake ba da wannan title ɗin, don haka ya zaɓi annabawansa wanda ya faffaɗe su a cikin Alƙur'ani. Wannan title ne da annabta da manzanci duka Allah yake naɗawa, don haka wani baya abin nan, muƙamai ne. To muƙaman da Allah ya kira su da shi, to galibi ya fi kiransu da su wanda ya naɗa musu. An gane ko? Ko kai yanzu idan sarki zai baka sarauta, to wataƙila in ka je fada da sunan sarauta zai kira ka. Mai yiwuwa ba zai kira ka da sunanka na asali ba, saboda wannan title. So haka Allah in ya tashi kiran manzanninsa, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya ce masa ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhan rasul, haka ne, ya ayyuhan rasul, haka yake kiransu. Illa a wurare guda huɗu kawai ya kira sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kuma dan wata munasaba da kowace idan ka bi zaka ga cewa akwai munasabar da ta sa aka kira shi da haka, ko dai ana son a kore wani abu wadda kila wasu suka yaba shi a ciki, ko kuma dan ya fito da ƙararrar maganar cewa wannan ɗin ne da suke zargin shi ne muka ba shi annabtar, sai a kira sunansa ƙwalo-ƙwalo, sai a tabbatar da abin da ya tabbatar da annabta ɗin, saboda su san shi ɗin dai shi ne. Duka akwai wannan munasabar a ciki, ba wai ana kiran sunan ba ne kawai dan dai haka abin yake ba. An gane? So addinin yana da mutuntawa. Da Allah ya ce wa idh yamkuru bika, malamai suke cewa menene makuru, wa ma jaza'uhu, kuma me sakamakon makuru? Al-makru dai kamar yadda yake da Larabci, haka kuma kusan ake kiransa da Hausa makirci. An gane? Suka ce ai shi al-makru shine huwa al-ihtiyal wal khadi'a. Al-ihtiyal shine ka zo da wani abu amma ka sa masa wani mayafi daban. Abu ne ka zo da shi amma kana son ka lulluɓe shi ta wata hanyar. Ba sani ba ko an gane. Duk mai makirci al'asulu ya zo maka da maganganu masu daɗi kila, amma wani mayafi ya yafa. In ba a manta ba, wani taɓa yin wata huɗu ba lokacin da zafin masu abun nan ɗin siyasa da ɓacel da wane ne da irin yadda suke zage-zage da munanan kalmomi a cikin gidajen rediyo, sai muka ba mu huɗubar taken cewa wato mufsiduna fi aswabil islah, mabarnata amma a cikin rigar gyara. Ko ka gane wannan? Mutum ne mabarnaci amma ya sa maka rigar gyara. Shedan ya sha yin wannan. Ɗaya misali daga cikin abin da shedan yake shine ya zo ya samu Annabi Adam ya ce ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajar illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ubangijinku bai hana ku cin wannan itaciyar ba sai dan abu biyu. Na ɗaya dai in kun ci za ku zama mala'iku. Kaga yanzu kamar yana danganta kamar Allah ma wata hasada yake musu da ya hana. Kaga wata fiska ya zo da ita. An gane? Aw takuna min al-khalidina, ko kuma za ku zama daga cikin dawwamammu. Amma fa shi abin da yake so shine Adam ya ci bishiyar nan a kore shi a wannan gurin. Kun ga ya zo masa da wata fiska ko? To idan ka lura duk makiran mutane a duniya da irin wannan fiska suke zuwa. Duk wani makiri da zai hada maka makirci, ko dai zo ya ce kai ba tarkan nan fa To zai shiga maka da wani abu, makiri ne, zai haɗa maka wani munafurci. Ko kuma haka kawai sai zo ya ce maka makwabcin kan nan kam to gashi dai mutum ne, mutum ne da mun ka gan shi ka ga mutum, ka ga kenan yana yanzu yana gaya maka wani abu, sai ka yadda a to ai to amma fa kuma to kaga makirci zai shigo. Ya zo da munafurci amma sai da ya fara lulluɓe shi da wani abu. Ka kula da duk masu irin wannan. Irin wannan saurayi yake zuwa ya samu yarinya ya tsara ta da ƙaryarsa, sai ya nuna mata 100% zai aure ta. Kuma makiri ne wallahi, ba auren ta zai ba. Kuna yi ko? Samari ake magana. So kun ga shedan da ya zo da wannan, ma na hakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidi wa qasamahuma, sai ya rantse da Allah, ya rantsuwa akai. Kuma sannan ya ce inni ni lakuma a gare ku laminan nasihina, wallahi ina cikin masu muku nasiha, nasiha nake muku, dan haka ku ci itaciyar za ku dawwama. To haka munafikin mutum yake zuwa, sai ya zo ya zauna a kusa da kai ya ta kallon duk yadda kake abubuwa, sai ya koma gefe sai ya shiryo makirci, sai ya taho. Idan neman aiki kake ko wani abu, to zai zo sai ya shiga ya shiga ya shiga, za ka gane hasadarsa daga ƙarshe makircin zai fito. Idan wani abu kake nema to zai, idan so yake haɗa ka da wani kuma, to sai ya zo ya baka maganganu, ya baka maganganu, to kai ma sai ka furta wani abu kila akan wancan mutum. To shi kuma wannan maganar da ka furta da ita zai yi amfanin ɓata ka a gurin wancan. Haka makiri yake. To ya za ka kai maganinsa? Kaga shaidan daga ƙarshe ya zurma ko Hawwa'u ta fara ci, da ta ci itaciyar makircinsa bai cika ba, saboda da ta ci itaciyar ba abin da ya faru. Ta wajen ta ya zagaya ya ta magana, ya ta magana, sai ta ce ma mijinta bari ta fara ci, idan wani abu ya faru da ita to lalle shi ya nesa da wannan itaciyar. To shikenan da ta ci ba abin da ya faru, saboda a ƙa'idar Ƙur'ani da ya zo ya magana, sharaɗi na mutum biyu ya saka, wala taqraba, ko biyun nan kar kusanci itaciyar, idan ɗaya kun sata sharaɗin bai cika ba, ba abin da zai faru da ita. An gane? Shi yasa Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayar ya ce idan abu ya zama da sharaɗi na mutum biyu, to in ɗaya ya yi shi ba a afkar da wannan sharaɗi. Idan matanka biyu ne kace in duk kuka shiga ɗakin nan auren ku ya mutu, to kowace ɗaya tana iya shiga ta gama abin da za ta fito, kuma wannan ma in ta shiga zai ta abin da za ta kuma ta fito, ba abin da ya samu auren, don ya ce in kun shiga tare. Imam al-Qurtubi ya kawo irin waɗannan mas'aloli sama wa mutane mafita saboda kada aure ya mutu wuf ɗaya. Shine sai ya ba da wannan misali. Kai dan me kake wannan istinbadin? Imam al-Qurtubi ya ce kai baka ji abin da Allah ya gaya ma Annabi Adam ba, matarsa ta ci wannan itaciyar ba abin da ya faru. Ya ce ai sharadi bai cika ba, to babu maganar hukunci sai in ya tabbata. To saboda haka wannan abun bai faru ba, matar ta ci. Saboda haka ganin ta ci kuma lafiya, sai Annabi Adam ya ga to ai yanzu ka san son mulki sai ya shiga ciki. Saboda ya faɗa yana cewa a wata ayar yana cewa banda wannan ayar da muka kawo, ya bashi a cikin suratu Taha yana cewa idan kuka ci wannan itaciyar wato zaka samu dawwama, sannan wa mulkin la yabla, da wani mulki da baya lalacewa. Yabla abin da yake lalacewa a neme shi a rasa. So zaka samu mulkin da ba zai kare ba. Fa akala minha, kaji su biyun ko fa akala sai suka ci, yanzu sharadi ya cika. Fa badat lahuma sau'atu. Shi dai a wajen Iblis ya burma makirci, don dama duk mai shirya maka makirci so yake ka afka, to kuma bukatarsa ta faru. To amma kuma kaulin Allah da ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, ta dalilin wannan hanyar shi kuma Iblis aka la'ance shi. Kaga shi yafi kowa asara a cikin magana, yafi kowa asara. Saboda haka shine sakamakon makircin mummuna.
Ba wanda ya kewaye sai wanda ya shirya shi. Wanda ya shirya shi shine. So don haka idan kullum makirci kake kan wasu al'amura, to shine ka sani lokacin ka zai yi, munafurcin ka zai bayyana. Shi yasa suka ce a nan al-makru huwa al-ihtiyal. Ihtiyal shine wato zuwa da abu a zahiri, amma ka saka wata dabara wanda ba za a iya gane abun ba da wuri. Wal khadi'a, kuma ka saka wata yaudara. Shi yasa Laraba suke cewa makara bihi, ya shirya masa gadar zare, ya kuma zo da dabarbaru, ya kuma fada. Fa huwa, mai irin wannan halin shi ake kira da makiri. Makiri wannan kan da Hausa ma haka ake fada, wane ai makiri ne, ko kuma ka ce makarun, mutumin da ya kai matuƙa wajen shirya makirci. Amma suwaye suka fi yin makirci a cikin al'umma? Suna dai babban na farko, babban dai na farko wanda duk zai iya shirya makirci, waɗanda suka fi yinsa munafukai ne. Wannan shine sunan gama gari da za a ba su. Sannan ɗaiɗaikun mutane kuma za su iya shigowa. Kowa ta hanyar aikinsa akwai inda yake iya shiga. Bai hanawa idan ya shiga a bashi wancan sunan, yana da makirci, yana da munafurci. Saboda galibi za ka samu duk mai wannan da fiska biyu yake zuwa. Ta farko fiska kamar mai kyau ce, a ƙarƙashinta akwai mummunar fiska. Haka makiri yake. Sai ya zo ya zauna da kai ya ta zance, ka ɗauka masoyinka ne, kuma ƙarya yake. Zai sha duk ya ji abubuwan da ake yi, sai ya je kuma ya ɗora. Imam Suyuti rahimahullah, Allah ya masa rahama, yake cewa al-makru, abin da ake nufi da makirci, ma yaqsudu fa'iluhu fi batinihi khilafu ma yaqsudu bihi zahiruhu. Kajifa, in aka ce maka wannan mutum makiri ne, Imam Suyuti ya ce to shine abin da wani mai aiki yake nufi a ɓoye, saɓanin abin da yake nufi a bayyane. Ai ka dai gane magana. Abin da yake nufin aikatawa a zuciyarsa a ɓoye, saɓanin abin da yake nufi kuma a bayyane. Mutum ne zai zo da manzance mai kyau, amma a cikin zuciyarsa a ɓoye akwai munafurcin da yake son ya afkar da kai. Sannan kuma a zahiri wannan abin da ya zo da shi ya saba ma abin da yake cikin zuciyarsa a ɓoye. Wannan shine tsantsan munafurci kuma. Qala Jurjani, Malam Jurjani yake cewa idan baka san makru ba, huwa isalul makruhi ila al-insani min haythu la yashur. Shine wani mutum ya sadar maka da bakin cikin abin da baka so, ta inda kuma baka taba tsammanin za a yi hakan ba. Mutum ne ya zo maka yana son ya sadar maka da wani bakin ciki, ko don a hana ka wannan abun, ko don ya afkar da kai cikin wani mummunan abu, ko wani abu mai kama da haka. Ya sadar da kai zuwa ga abun da ba ka so, amma ta inda ba ka jin zai zo maka da wannan abu. Wannan shi ne fassarar Jurjan. Ragibul Asfahani malami ne shi ma da yake cewa al-makru sarful ghairi amma yaqsudu bi hilatin. Shine a juyar da mutum ga wani abun da mutum yake nufi, amma da wata dabara. An gane? Kuna neman yarinya tare, sai wani ya zo yana gaya maka, ka san tarihin gidansu kuwa? Ka ce, a kai baka sani ba. To kaga kamar abin kirki ya zo maka da shi, ya kamata ka binciki tarihinsu. Mu a tarihinsu mun san kaza, mun san kaza. Kaga kawai kai, anya masu irin wannan halin zaka haɗa zuriya da su? Yace masa to kai fa kana ganin kawai wannan abun ya kamata a haƙura. Shikenan kuna rabuwa sai tafi wajen yarinyar, saboda makiri ne. Yana zuwa wajen yarinyar ce, a wannan mutumin fa hatta ƙabilar wallahi su kansu yake. Ke da babanki duk yana muku kallon mutanen banza ne, ƙabilunku kaza da kaza ne. Kaga yanzu ya zo da wani abu Sarful ghairi amma yaqsidu bihi bihila, amma da wata dabara yayi irin wannan. Irin wannan yana faruwa a cikin masu siyasa. Ko dai kana yi sai mun faɗa. Yana faruwa cikin masu siyasa. Za su zo maka da wata fiska amma ta wata dabara, ba alheri suke da shi ba. Suna da nufin wata mugunta ta daban. Sai ka sake sai su je su ɓata maka harkar zaɓen gaba ɗaya. Kawai a waye gari shikenan sai ga ba harkar ba ne. Munafukai suna da irin wannan. Sun kai ka tara 'yan kuɗinka kana son za ka fito kamfen. Sai su zo su yi ta magana, su yi ta magana, su yi ta magana. Sai sun zare 'yan kuɗin gaba ɗaya. Sai ka je su sun yi decamping. Munafukai ne. Gaba ɗaya fatin za su ƙaurace maka a cikinsa. Sun tafi sun barka ku. So haka ake samun irin waɗannan, suna nan a cikin irin wannan. Kuma ana samun a wajen mukamai, wanda wani kawai sai ya zo ofis ɗinka yana magana da kai amma baka sani ba, zai je ya haɗa ka ne da oganku a can sama. Duk ana samun irin waɗannan munafukan, ƴan makuru suna nan. Akwai masu yinsa cikin dare, sai dare yayi sai ya fita ya je gidan ogan naku. Su ne Allah yake cewa makurul laili wan nahari. Akwai waɗanda su kuma a ofis ɗin suke da rana ƙiri-ƙiri, su ne ‘yan nahar. Akwai masu siyasar da sai dare yayi suke kulle-kulle, ba sa bacci. Dare. Mun gamu da wani shi ma yana harkar siyasa ɗin, ya ɗan girma haka. A ciki sai ya ce mun ba ya samun wayana. Na ce ni ma ba na samun taka ai. Ya ce to ai shi yanzu idan ina son zai rinka bugawa ƙarfe 2 dare. Na ce a ƙarfe 2 dare ka ai Allah zan bugawa waya ba kai ba. In zauna ina jiran ka ƙarfe 2 dare me nake? In dai zan zauna ban yi bacci ba ƙarfe 2 dare ya kamata in buga ma Allah waya. Kuma ka san shi Allah ba a miss call. Wallahi ba miss call malam, in ka buga direct ne kawai. Balle ma 12 dare ko ƙarfe 2 dare ka tashi ka gaya ma Allah damuwarka. Shi ne sai ya shiru. Na ce masa kai baka buga ma Allah wannan lokacin ko? Ba a buga ma Allah wannan lokacin. Saboda haka kulle kulle kawai ake. Shi yasa ba a bacci. So al-makru shine sarful ghairi amma yaqsiduhu bihila. A karkatar da kai akan abin da kake nufi amma ta wata hanya. An gane? Shi kuma abin da ake kira kaidi duk kamar ɗaya suke tafiya aiko? Amma wal kaidu malamai suka ce shi kuma kaidi iradatun mutadamminatun lil istitari ma yuradu bihi ma yuradu amman yuradu bihi. To ya ce shi kaidi shi kuma yadda ake da shi shine wata manufa ce wadda ta ƙunshi ɓoye wani abu daga abin da wani yake nufi. A ɓoye wani abu daga abin da wani yake nufin ya same shi. Wannan shi ma zai iya faruwa cewa ga abin da kai kake son ka samu, to sai a zo da abun ta wata fiska a lulluɓe shi, sai kuma ka shiga sai ka ga ba abin da aka lulluɓe wanda kake tsammani shi ka samu ba, wani abu ne daban da aka lulluɓe. Wani yana faruwa a cikin kasuwa. Yana faruwa cikin kasuwa. Sai ka shiga kasuwa kai bako ne da ɗan jarinka, ka sayo kaya yau ka fara sati ɗaya, sati biyu, wata biyu, wata uku, sai suka gafa da gaske Allah arziki zai maka. Da gaske wallahi ashe wato wannan mutumin ya shigo da sa'a. To yadda za su yi maka kaidi shine duk sai a saye kayanka sai a kibiya, za su karya ka kenan. Sai kai ta zuwa ne karɓan balas ba za su bayar ba, sai a ɗauki kuɗinka kuma a je a sayo kaya da shi a wani gu, kuma kana zaune sun riƙe ma kuɗi. Wadda in aka samu wata biyu ka karye, buƙatar su ta biya. Wannan kaidi ne. ‘Yan kasuwa suna yin wannan, ko ba kwa yi? Ba za ku yi magana ba? So wannan ana kiransa kaidi. An gane? Sai kuma abin da ake kira khiyana, duk kamar babin su ɗaya. Khiyana shine ha'inci, shi kuma yana faruwa ne galibi Wato shi ma a wajen yadda a kasuwa yana faruwa. Shine yanzu wannan misali kamar wannan, sai a cire shi a kwalinsa na asali, sai a saka shi a wani original kwali, sai a gan shi kyakkyawa ne. Wannan ha'inci ne, ba gishu ba. Gishu shi abin da ake yin sa shine nau'i ne na ha'inci, shi ma gishu. Yanzu zaka ga cewa wasu a shago za su saka wata wuta sai ta mai da kaya kowane iri kyakkyawa. A ka'idar kasuwanci ba yadda da wannan ba, saboda mutum zai sai abin da ba shi da kyau kuma a matsayin kyakkyawa don wutar da kasa. Saboda haka nemo wata wutar da ita kawai za ta iya nuna muni da kyau. Idan ana yin musulunci, sarkin kasuwa ya kamata ya sa ka cire wannan gulab din, saboda a kiyaye haƙƙin mutane, a tsare dukiyar mutane, a tsare kai, wato a tsare maka daga shiga irin wannan wato ha'incin. Wannan ha'inci ne zahiri a fili. Gishi kuma shine kamar kaya ne bai kai ba, sai a ƙara shi ya kai. An gane? Kamar yadda jiya ne ko shekarun jiya ko anan ne ko a fada ne, wani ya rubuta mana tambaya ce shi yaro ne a gidan mai yana sai da mai, amma manajan ya ƙara wani abu a litar, ya ce duk wanda ya sha man 1000 to na 800 ya sha. Yanzu yana tambaya akan wannan al'amarin, ya ce manajan su ne yake wannan. To kaji, to kaga wannan gishu ne. Saboda haka yanzu in an tara ana matsa maka litar ta nuna 1000, amma inda za a je a zuba man a hakika na 800 ka sha, yanzu an cuce ka 200. Ko masu wannan su ne suna nan suna kafa hula zanna da waye duka. Ka yi hakuri don ka sa zanna ba da kai muke. Sa zanna su sa katuwar riga su tafi masallaci da darduma, kuma haɗa wani tafkimi in ya zo kabbara Allahu, kuma gashi maha'inci azzalumi ya yi gishu. Wannan gishu ne a ciki. Abu ne bai kai ba sai aka kai shi ya kai. Wannan gishu ne. Kamar yadda annabi ya samu wani yana sai da alkama a bakin kasuwar Madina. An gane? Da annabi ya zurma hannunsa sai ya ji danshi a ciki. Sai ta ya haka? Sai ya ce asaba har sama, sama ne ta samu abun sama, kuma saman da ta tashi zubar da ruwanta, alkamar da take sama bata jika ba sai ta ƙasa, kuma ruwan daga sama yake saukowa. Ka san akwai gishi kenan a ciki, saboda wannan da ta jika, ita wannan da take sama ita take zuƙan sanyin da ke jikin waccan da ruwa, kuma sai tana kumbura. Kun gane dabara ko? Kamar mai so da barkono ne yanzu sai ya zuba masa man gyada. Duk yadda za a ka cika kwano ba zai cika ba, in ka zuba zamewa zai yi zube. Sai ya ce auna da kanka ma, saboda tsabaro ya nuna maka adalci. Zalunci ne, gishi ne wannan. Duk waɗannan ayyukan za ka same su a cikin kasuwa. Shi yasa annabi ya ce kasuwa matattarar shaiɗan, kuma sharrul majalis shine al-aswaq. Duk duniya in kana neman gurin da yafi ko ina sharri, shiga kasuwa. Yafi ko ina sharri, saboda irin waɗannan ha'incin da irin wannan zaluncin da ake a wurin. An gane? Shi yasa annabi ya kiraye su ya ce za a tada ku fajirai, illa man ittaqar la, sai wanda ya ji tsoron Allah, wa barra wa sadaqa, wanda ya gaskiya ya bi Allah shine kadai, kuma ɗaiɗai ne a cikin su, sai an yi nisan tafiya ake iya samun su. Ga yawan rantsuwa akan ƙarya, duk suna da ita. Ga iface iface ba gaira babu dalili, haka kawai wani sai kai ka ce gidan mahaukata ne. So haka lamarin su yake. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yace al-makru wal khadi'a wal khiyana fi nar. Da makru, an gane, da yaudara da ha'inci, duk yan wuta ne. To ai ba sai an gaya maka ba, ka san masu yin su ne yan wutan ai. Masu yin wannan aikin ne. Ko? A da kaji annabi ya ce ma asfala saqaini fa huwa fi nar, duk wandan da ya wuce idon sawu yana jansa ana furfur da shi, Wannan ƙasan yana cikin wuta. Kai a tsammanin ka wandan za a ɗauka a sa a wuta? Ai kai ake magana, kai mai wandan kai za a sa a wuta, ba wandan ba ne. Shi ma wando yana da doka ne? Ko wando yana da haram? Ba yi da shi. Kai aikata haram kuma kai za ka ɗanɗani wutar. Suwarul makru fil hayat, yadda ake hanyoyin yaudara iri daban-daban wadda ake samun makru a cikinsu. Mana ya kawo ya ce shabun yuwa'idu fatat yastadrijuha bi maslulil kalami wa yatawaddadu ilaiha bi asalibin kadhiba wa yahlifu laha ma annahu la yuridu zawajaha. Mala ya kawo wannan misali akan neman aure. Ana samun makiri a neman aure, ana samun maha'inci a neman aure, ana samun mayaudari a cikin neman aure, kuma ana samun mai yin gishu a cikin neman aure. Yadda kaga kasuwa, haka neman aure ma ana samun wannan, duk ana samu. Saboda shi neman aure idan an zo ciniki cewa ke aqdul bai'i, an gane, an kulla ciniki. Haka kuma in an zo aure aqdun nikah, an kulla aure ne. Duk abin da ake yi a kasuwanci an hana shi a cikin ɗaurin aure. Inda ake samun wato makru shine ya zo da kyawawan maganganunsa da zaƙin baki irin nasa, an gane, yuwa'idu fatat, yayi mata alƙaura, in kin gama makaranta zan yi kaza, zan yi kaza, kai yanzu kan ma zan barki ma, ko mun yi auren ma zan barki ki karisa makarantar. Maganganu masu daɗi haka. Yastadrijuha, yana janta a hankali da ƙarerayinsa, da hankali yana janta da ƙarere. Mace kuma tana da saurin miƙa wuya, kuma tana da inkisarul qalbi, yanzu zuciyarta yake karɓan abu da sarewa. Yana zuwa ne da maganganunsa da za ta yi dogon tunani, maganganu ne masu zare juna da junansu. Amma ya tawaddadu ilaiha, yana nuna mata cikakkiyar ƙauna da soyayya da usulubai na ƙarya. Saboda ai yanzu wasu ku da littafin ƙarya ma suke hira ko? Sai ya je ya karanta littafin soyayya, ya ɗebi kalmomin ƙarya, sai ya je ya sa hannunsa aljihu ya tsaya ya kwakkobare kamar da gaske. Bai da kwabo, bai da dalili, bai da aikin yi, ƙarya yake, mayaudari ne, gishu kawai yake, ba aurenta zai ba. Wa ya halifu laha, har ma rantsuwa zai mata, sai ya rantse mata da Allah. Kuma wallahi ma annahu la yuridu zawaja, baya nufin ma ya aure ta. Da yawa ƴan mata suna samun wannan, da yawa kuma samari suna wannan. Saboda akwai wannan ma an ɗauke shi a matsayin wayewa. Wai saurayin da yake wannan kamar ya ɗauki kansa wayayyen mutum ne shi, ya waye, ya je ya ƙarya, ya rantse da Allah akan ƙarya. Wannan kaga makuru ne, ya zo da fiska amma kuma wani abu ne a rufe a zuciyarsa, an gane, saboda ya shirya makirci. Ta inda khiyana kuma take shiga ko gishu shine a wajen da ake nuna zuhurin kamala, to anan yaudara za ta shiga, anan kuma abin nan gishu zai shigo. Wanda haka wani sai ga yana danganta kansa da wasu manyan mutane, to kaga yaudara za ta shigo. Ko ya samu wani mashhuri a gari ya ce ko shi kaninsa ne, ko danginsu ne, ko ma a'a kawunsa ne, ko ma a'a gidansu yake, ko wani abu. Wannan yana shiga sai ga mutum in wani ya kai ƙarfinsa ya kai, sai ya je aron mota. Da har riga ana aro, mutum ya sa gare kawai ba tasa bace wallahi.
Saka hula zanna da takalma da agogo duk aro yayi, ya saka mota zai je ya burge mace, yaudara. Ko kuma ya ɗauko tafu ya ce kin ga nan, kalli nan, kalli nan, gidanmu ne nan, nan ne gidanmu, sai ya wuce da ita kawai, ƙarya yake kuma. Ga ai wato mutane ma da musulunci dai shi komai ma kai dai yana nan tare sai ya maka magana. Nuna mata gida, gidan ba nasu ba. So inda gishi kuma yake shigowa shine wani abu ne wadda aka tattara shi amma ba shi haka yake ba. Ya fi shigowa a wajen waɗanda suka ɗan fara ɗan damantawa. Yanzu kaga ina da furfura ko? To idan zan yi gishu a neman aure, in zan je neman aure sai in share furfurar tas, shafa mata mai kuma in saka hula, in je in nuna mata cewa ai ga yadda nake. Taƙila sai bayan kwana 2 ko kwana 3 in an yi aure ko sati 1 sai a ga kawai furfura ta fes. To sai ta gane cewa wannan tsohon mutum ne. To kai gishu. Gishu ne, yadda ciniki yake haka auren yake. Don haka ba a yarda da wannan tsarin ba. Haka kuma kai baka gane ba, ka kasa dogon tunani. Ashe ita ma matar ciko take ta yi, ta saka tsummo kara, ta samu breziya ta saka, ta sa tsummo kara sun yi tutui tutui, kai kana tsammanin da gaske ne, ba gaskiya ba ne. Sai da aka yi aure aka zo kwanciya sai duk ka ganta a mammotse, ya al'amarin haka? A yanzu ke dama haka kike ashe? Kaga me ya shigo nan yanzu? Gishu. Saboda yadda ka san ciniki haka harkar aure take. Shi yasa Usaimin duk ya waɗannan bayanan ya ce to wannan yana daga cikin wani lokacin ka zama makiri a neman auren, wani lokacin ka zamanto khadi'un mayaudari, wani lokacin kuma ka zama ghashun, mutumin da yake da ha'inci da gishu. To haka a zamantakewa ba. Sai dai kawai in an riga an yi aure to tusa za ta ƙare ma bodari. Saboda nan kuma dole ne sai an gane duk halin da kake ciki. So daga nan kuma in kai ne ka shiga, to watakila da yake igiyar saki a hannunka take sai ka sallame ta, amma in ita ne kuma ta shiga, to ta shiga wahala. Duk yadda za a yi shikenan, don sai ka sake sannan abin zai faru. To wannan ɗaya ne daga cikin fiskar da ake bi makirci ya shigo. Na biyu suka ce shaksun ya tahayalu ala aklin riba wa akhdhir rashwa wa akli amwalin nas bil batil wa huwa ya'lamu annahu haram. Summa tara musabbihatun wato la tufariquhu da'iman rubbama yatasaddaqu bil mali al haram limakrihi wa khadi'atihi. Wannan duka yana faruwa shi ma. Fiskar yaudara inda take zuwa da makirci da yaudara da gishu, ya ce shine kaga mutum ya saka wasu dabarbaru dan ya ci riba a kasuwarsa, sai ya ta faɗan wasu maganganu. Yanzu kaga lokacin da wannan cashless din aka zo da shi, ai an samu waɗanda suka kasa naira da naira suke sayarwa. Amma sai ka ji wanda yake yin abun an ce masa riba ne, shi hanyar da yake bi sai ya yi ƙoƙarin ya halatta ma kansa, wasu maganganu yake zuwa da su. Ai wahala na sha na je na nemo canjin, kuma ai sai da ya yadda. To ya ce maka in an yadda shikenan Allah sai ya ɗauki haram? Yanzu haka kawai dan mace ta tsaya ta ce zo kai zina da ita, ta yaddan maka, shikenan yaddanta sai ya sa ba zunubi? A wai tambayar ka yake. Kai mai wannan tahayul din da kake faman bin hanyoyin da zaka biyo sai ka halatta ma kanka, wannan ba zai halatta maka ba. Yaudara ce, makirci ne kuma ka shirya, kuma gishu ne a cikin rayuwa. Haka za ka ga mutum yana ta ƙoƙarin gyara wasu hanyoyi wa akhdhur rashwa, domin ya karɓi rashwa, ya ba ta wani suna ya ce albarkar ofis ko albarkar aiki. Duk wannan ba zai gyara maka ita ba. Tahayul ne kawai, kana yin ƙoƙari ne ta yadda sai ka halattar da haram kuma ka ɗauki la'ana ta Ubangiji, shine kawai. Amma ba za ka iya yin abin nan ba. Abinda Allah ya haramta shi, kowaye ya sa wani sharaɗi, sharaɗin banza ne, in ji annabi. Annabi cewa sharaɗin ko ya kai dubu, sharaɗin banza ne. Duk abin da za ka sa in Allah ya haramta abu, kawai ka bar shi akan haramun ne, kar ka yi. Amma ba wata hanya da za ka biyo ka zo ka biyo wannan.
Wa aklu amwalin nas bil batil, kuma za ka ga mutum yana cin dukiyar mutane da wata fassara da tawilin da yake, shi ma ya tahayal, zai samu wasu dabarbaru da zai saka a ganinsa yana kallon wannan abin zai zama halal, ba zai zama halal ba. Dabarbaru ba sa iya halattar da haram sai in Allah ne ya halattar da abu, amma in Allah bai halatta ba, babu wata dabara da zaka kawo ta halatta wannan abu. Nau'i ne shi ma na makirci da kuma yaudara da gishu. Malai cewa huwa ya'lamu annahu haramun, kuma ya san asali wannan abun haramun ne. Yanzu ba wanda bai san cin riba haramun ba ne, kowa ya sani, ba wanda bai sani ba, kowa ya sani, ba wani magana da za yi. Duk kowa da kaga ya ci riba ya san ya ci. Haka nan kowa ya ba da cin hanci ya san abin da ya bayar. Haka nan duk wanda ya karɓi cin hanci ya san abin da ya karɓa, amma ba wani wanda bai sani ba. Ko wanda bai sani ba a cikin kunnan? Kai magana mana. Kowa ya sani, saboda an gaya maka tun baya ba, ka riga ka sani. Haka nan kuma ka san cin dukiyar mutane ta hanyar barna haramun ne, ka riga da ka sani. Mala ya ce sa'an nan wanda zai yi wannan ya yi ƙoƙarin tawilin halatta ma kansa riba, ya yi ƙoƙarin tawilin halatta ma kansa cin hanci, ya yi ƙoƙarin halatta ma kansa cin dukiyar mutane da haram, kuma yana da sani. Amma kuma duk da haka ya ce sai ya gan shi carbi baya rabuwa da shi. Mala ya ce za ka gan shi da carbi baya rabuwa da carbi, kwafas kwafas, kuma yana cin riba, yana cin hanci, yana yaudara, amma kuma ga carbi a hannunsa. Ya ce al-musabbiha la tufariquhu, abin da ake tasbihi da shi za ka ga baya rabuwa da shi, kullun yana nan makalar da shi, amma yana cin dukiyar mutane kuma yana cin hanci da wata fassara ta ƙarya. Yace rubbama, watakila ma fa in ba abin nan ba, sai kaga ya tasaddaqu bil malil haram, sai ya ɗebo dukiyar haram ya sadaka dan yaudara. Yace zai yi wannan, mala ya ce zai yi wannan limakrihi, saboda makirci, ya ƙara shigar da mutane. A ai sadaka ma yake da dukiyar haram, ina ai ba inda zaka je, wallahi ba inda zaka je malam, kai haƙuri. Amma waɗanda ka ba masu ka ci sun ci halal. Eh, in an baka dukiya kawai ka karɓa. Wanda Allah ya ce duk abin da aka baka ba tare da kayi ittila'i ka roƙa ba, haka kawai aka zo aka maka, karɓa ka je kai. Kuma masturul hal, ba wanda ya saka ka sai ka tambaye shi, kai me kake yi kai samu wannan kuɗin? Ba wanda ya saka, kawai ya baka, karɓi ka tafi abinka. Kar ka ma kanka wani binciken da zaka zo kai ta shan wahala, balle irin wannan halin da ake ciki. Wani ya miƙa ma, karɓi kawai ka je ka samu mai shinkafa ku daidaita. To tsadar wahalar da ake ciki, amma ka tsaya kana ta tambaya kaza, a'a, ba wanda ya saka wannan, shi ya jiyo. Idan da dukiyar haram ba a karɓa ba, eh, yana yi limakrihi, saboda bakircinsa, wa khadi'atihi, da kuma yaudarar da yake da ita. Kamar ana nuna mana lokaci yayi, mu bari kenan. A ai baka ba da amsa ba, ka ce insha Allah, ai ba amsa ba ne. Mu bari sai ka ce eh a bari. Sai gobe a dora ko? To gobe sai mu dora. Yace zaka samu mutum yana karar ke ƙasar zuciyarsa, amma akwai wasu matsalolin da yake aikatawa su suka ke ƙasar da zuciyar. Gobe ma dora akan wannan insha Allah.
Akwai janaza na sallah.
So akwai janaza, wanda bai da alwala sai ya je alwala.
Wani ɗan uwa ya
An gane?
Wani ɗan uwa ya ba da sadakar Qur'ani na neman addu'a malam akan bukatunsa na
Okay, wani ya ba da sadakar alkurani guda ɗaya ne?
Eh, babba irin babba ɗin nan.
Eh, kuma akwai marasa lafiya da suke buƙatar addu'a.
Akwai marasa lafiya kuma.
Ya ba da alkur'ani, Allah ya biya masa buƙata. Sannan akwai marasa lafiya, muna roƙon Allah ya warkar da su. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah muna tawassuli da wannan zama, halin da al'umma suke ciki ya Allah ka tausaya musu. Ubangiji ka kawo musu sauƙi ya Allah. Wannan tsanani Allah ka kawo sauƙin su ya Allah. Waɗanda suke jagoranci muna roƙon Allah ya saka musu tausayi cikin zukatansu, su ji tausayin wannan al'umma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.